Jikar Makata littafi na 23, matsaya littafi na 22. Ci gaban labarin namu. Ba ƙaramin birge ta Ummi ta yi ba akan hukuncin da ta ɗauka. Zaunawa ya yi kusa da ita tare da cewa, Allah ya miki albarka Rahama, sannan kuma dan Allah abin da ya faru yau bana son ki saka wa kanki abun ya zo ya ta damunki. Kin ji ko? Alhaji Yusha'u ya faɗa. Murmushi Ummi ta yi tare da cewa, yo ai ni tuni zuciyata ta yi fes Alhaji. Ka duba ka ga ƙanƙanuwar yarinya ta yi mun maganin ta fa. Ai Allah Allah ne. Da ina fargabar zaman Aisha a gidan Haidar har ina tunanin basa gidana na Brigade ya zauna da Aishan, amma yanzu wallahi zuciyata fes, na san Aisha za ta iya maganinta. Ba zan taɓa saka Haidar ya saki Saudatu ba, saboda na san ko ba jima sai ta girbi shukanta. Hajiya Saude ba ta da kirki kuma ba ta da mutunci, ta faɗa tana kallon fuskar mijinta. Allah ya miki albarka, ke ta daban ce, ina alfahari da ke, Alhaji Yusha'u ya faɗa. Far ta yi da ido kamar 'yar 15 years. Ban ji abin da na saba ji ba daga bakinka Alhaji na. Dariya ya yi tare da cewa, ina matuƙar ƙaunar ki baby na, ya faɗa yana shafar kyakkyawan fuskanta da babu alamun tsufa a tare da ita duk shekarunta kuwa. Murmushi ta yi tare da faɗawa jikinsa, raɗa mata wata magana da ban ji ko me ya ce ba ya yi. Gani na yi sun miƙe tare da wucewa bedroom suna dariya. So baya tsufa fans, sannan kuma tsufa baya hana wancan lamarin. A falo kuwa sai da Shatuwa ta huce tukuna ta miƙe tare da zuwa kicin gun Baba da ke girkin dare. Baba sannu da aiki, Shatuwa ta faɗa tana taya Baba buɗe farar ledar da take ƙulla tuwon shinkafa da ta gama tuƙawa yanzu. Yauwa jarumar gidan nan, an gaishe ki sadaukiya, Baba ta faɗa tana dariya. Dariyar Shatuwa ita ma ta yi tare da cewa, ai Baba ta kuru. Su Mairo da Ikili suna ƙauye ba ma tare, da muna tare Baba wallahi gadon raguwa za mu mata, sai mun gana mata baƙar wahalar da sai kamanninta sun canza. Dariya Baba ta yi cike da jin daɗi da ta tsinci kanta, ji take uwar an biya mata da Makka yau ɗin nan. Shatuwa ta biya ta, ai ke yarinyar Ummi ko a haka kin saɓa mata kamannin. Ai shegiyar mata ce wallahi, ga ta kamar an sassaƙo ta, mace babu fasali sai izgilanci ga bayan Allah. Ai ina faɗa miki Aisha, lokacin da ta yi zama gidan nan ta tsula tsiya gaba ɗaya, babu mai shan ruwa a cikin ma'aikatan gidan nan. Kimarukan da na sha a wurin matar nan ya fi bakwai. Ga zagin wulaƙanci, Baba ta faɗa tana mai jin zafin abin a ce ‘yar cikinta za ta zauna tana zaginta. Da mamaki Shatuwa ke kallon Baba, to ke sai kika yi me? Shatuwa ta faɗa, me zan yi Aisha? Ummi kanta ta zara mata ido balle ni. San Ummi ba ta taɓa shiga sarganta. Kuma hakan baya hana ta tsula tsiyarta a gaban Ummi, don duk Ummi ta tanka, amma Ummi bata taɓa tankawa ba. Cap, Shatuwa ta faɗa tare da cije yatsan takaici tana yarfi da hannu. Ji take kamar ta ganta a gabanta yanzu da wallahi sai ta saka ta kamun kuni da tsallen kwaɗo. Ina ma a ce ina nan ne, Shatuwa ta faɗa cike da takaici. Wai Baba ma tsaya, ita ɗin wace ce ma a gidan nan? Na ga dai Baba mai muni irin nata balle na ce ko 'yar gidan ce. Dariya Baba ta yi tare da cewa, wallahi matar Haidar ce, shekarunsu 15 da aure. Zaro ido waje Shatuwa ta yi tare da cewa, wani Haidar ɗin Baba? Mijina? Yaya Haidar? Shatuwa, Haidar mai gida shine mijinta, Baba ta faɗa. Ni na ma rasa ina ya kwaso ta. Ya aka yi ma ya aure ta? Ya aka yi ma ya kamu da santa? Duk tulin matan Indiyawan da ke son sa da 'yan matan Fulani dangin Alhaji, san matar nan ba ta da tarbiyya. Wallahi ba ta dace da shi ba, duk ya rasa wadda zai aura sai ita. Duk surutun da Baba ke yi Bata lura ba Shatuwa kuka take marar sauti. Jin shiru ya saka Baba ɗagowa ta kalli Shatuwa da mamaki. Baba ke kallon ta. Lafiya kuma yarinyar Ummi? Miye na kuka? Cike da takaici Shatuwa ta ce, Baba, kin cuce ni, baki mun adalci ba, sannan kuma baki kyauta min ba. Da baki faɗa min tun da na fito cewa tsinaniyar matan nan mai fuskar birai malam mai fuskar irin ta biran Malam Salisu na ƙauye ita ce matar Yaya Haidar ba. Baba, da na ɗebe mata tsoron kitson ta uku. Baba, wallahi da sai na mata zane a fuskanta yadda muninta zai ƙara fita, saboda yayana ya gani ya sake ta. Shatuwa ta faɗa cike da yarinta da zallar kishi, kuma still tana kuka wiwiwi kamar wadda aka daka. Wannan karin dariya abin ya bawa Baba. Sai ta dara tana kallon rigimar da za a yi a gidan Haidar idan Shatuwa ta koma. Hauren ta biyu fa kika cire Aisha. Gaban ki fa na goge jinin falon da kika zubar mata. Kuma a hakan dan baki san kishiyarki bace? Ha ha ha, Baba ta faɗa tana dariya. Goge hawayenta Shatuwa ta yi tare da cewa, Baba, ai za mu ƙara haɗuwa da ita ko? Shatuwa na gama faɗin haka ta wuce ɗakinta. Akwai ƙura, wato Allah idan ya tashi maganinka sai ya kawo wani wanda zai iya zame maka musiba a rayuwa. To Allah ya haɗa Hajiya Saude da abunta. Addu'ar Ummi Allah ya karɓa, kullum addu'ar ta Allah ka yi mana maganin Saudi in dai ba mai shiryuwa ba ce. Baba ke surutanta ita kaɗai. Ɓangaren Hajiya Saude, Rumsu ta yi driving nasu a Aminu Kano Hospital, wanda da ƙyar aka duba ta. Domin kowa ya ganta sai ya san duka ne. To ita abin kunya ne a gare ta da aka ce wai ta je ta kai report a police station a zo da wanda ya mata abun da kuma 'yan sanda. Yarinyar da ta yi aure da wuri wallahi za ta iya haife ta. A ce ita za ta mata wannan ɗibar albarka? Daga Rumsu har ita babu wanda ya tada zancen, domin kowa da abin da yake sakawa yana warwarewa. Har suka zo gidan na Haidar, wanda ko da suka shigo yana masjid ana sallar magrib ne lokacin. Bedroom ɗinta ya ta kai ta ta kwanta, wanda take zazzaɓi ya kama ta saboda hauren ta biyu da suka fita. Fuskanta ya kumbure abinka ga ajibu 'yan hutu wanda ba saba da wahala ba. Alwashi ne kala-kala a zuciyarta, ji take idan Shatuwa ba barin duniyar nan ta yi ba, to lalle ba za ta taɓa samun sukuni abinda ta aikata mata ba. Ni zan wuce gida Saudi, gobe zan dawo, Rumsu ta faɗa. Miƙewa zaune Saude ta yi da ƙyar ta ce, Rumsi, wallahi wallahi na ji maganar nan a wurin ƙawayenmu sai na canza miki sifa. Tana gama faɗin haka ta ciro 500,000 ta wurga mata. Ina jiran ki gobe. Zan rubuta musu message akan na samu haɗari a mota bayan mun rabu da ke. Tana gama faɗin haka ta miƙe da ƙyar take takawa ta fara ɗebe kayanta. Miƙewa Rumsu ta yi tana mata kallon sha-sha-sha ta ce, saboda riƙon sirri na kika zaɓi ki yi ko ƙawance da ni wacce tafi wacce kike yi da sauran. Bai dace ki min wannan furucin ba, Rumsu ta faɗa tare da kwasa kuɗinta ta yi waje rai ɓace kamar da gaske. Sha sha sha, ta faɗa bayan ta fito. Ki sa a saɓa mun kamanni kamar yadda ƙanƙanuwar yarinya ta saɓa maki. Dariya ta sheƙe da shi, kai amma akwai ƙura, yarinyar mai siffar kyau, mai masifar kyau. Yaya wannan ta ma fi Fujar kyau. Sau da ke da Haidar kuma sai asiri da tsibbo idan an karkato maki shi ko mallaka. Amma wannan yarinya ko ni da nake mace ta tafi da imani na, ballanta na ɗa namiji. Namijin ma mai irin ki da baki da fasali, Rumsu ta faɗa daidai tana fita gate tana dariya, yayin da ma'aikatan gidan ke kallon ta kawai ba sa jin maganar da take, amma laɓɓanta ke motsawa.
Baba na sauke miya ta aza dahuwar kaza wacce Ummi ce ta saka ta a yi wa Shatuwa musamman ta mata. Aikin gas within one hour sai ga kaza ta dahu. Lokacin ana sallar Magrib Baba ta zube wa Shatuwa a kula, sannan ta wuce ɗakinta don yin wanka da sallah. Shatuwa ta riga su Ummi fitowa yin dinner. Tuwo kaɗan Baba ta zuba mata wanda ya ji naman sa da man shanu. Sannan ta tura mata kular kazar da ta ji magani, sai kuma sauran madarar tabaji da ta zube mata a kofi. "Oya, yi sauri in ga komai empty." Kallon Baba Shatuwa ta yi, "Baba, wani ban gama cin waɗannan abubuwan ba?" Murmushi Baba ta yi tare da jan kujera ta zauna. "In banda abinki yarinyar Ummi, ke da kike da kishiya har kin yi wani ƙorafi akan wannan kaya da za su kankaro miki da mutunci da martaba? Kin ga ko komawa kika yi ɗakin ki, kada ki yi rabo da cin kazar duk bayan lokaci. Idan son samu ne, duk bayan kin gama al'ada ki dafa ki ci. Tsimi da tabaje su zama abin shan ki. Ki gani ke ko." Baba ta faɗa tana dariya. "Allah ko Baba?" Shatuwa ta faɗa tana dariyar ita ma. "Ki gwada ki gani, na san ko yanzu ya ɗanɗana sai ya siya, sai ya baki mota a daren nan dalleliya." Baba ta faɗa tana dariya. "Baba, ko bai bani mota ba, in dai zai ji daɗi fiye da yanda zai ji a wurin waccan matar tasa, ai shi kenan." Dariya Baba ta yi domin ta fahimci Shatuwa akwai ɗan banzan kishi. Ni kam na ce dama ai duk Aisha akwai zafin kishi, ko ba haka ba? Mu je zuwa, to ki yi ƙoƙarin cinye wannan, Baba ta faɗa tana miƙewa. Yanzu kuwa, Shatuwa ta faɗa tana cikin cin kayanta sai ga Haidar ya shigo lokacin ƙarfe 8:20 na dare. Sai zuba ƙamshi yake sanye yake da wasu kallar ƙananan kaya sun amshi jikinsa ainun. Kallonta yake har ya ƙaraso da take kallon ƙofa. Sosai ta ji daɗin ganinsa, murmushi take sakar masa yayin da take cin kaza ta hankali kwance domin ba ƙaramin daɗi ta mata ba. Haɗaɗɗiyar kaza ce, sai dai ba ta da ɗaci ko bauri ko kaɗan. Babu abin da ake ji sai ƙamshin kayan yaji. Kiss ya mata a forehead sannan ya zauna yana kallon ta idonsa a lumshe. "Yayana, ina yini?" Kallon ta ya ci gaba da yi bai amsa ta ba. Sai biyar jikinta yake da kallo domin sanye take da kayan bacci blue color silk, wando da riga, rigar mai kwala da dogon hannu mai aljihu gaba. Yayin da wandon har ƙasa yake, sai ta saki kalabarta kuma babu bra a jikinta, nipple ɗinta ga su nan ana gani. Ajiyar zuciya ya sauke ya wanke hannunsa a bowl ɗin da Baba ta ajiye masa na ruwa da yake ta yi serving ɗinsa tana masa magana, amma lokacin kacokam hankalinsa na gun gimbiyar tasa. Lura da haka ne ya saka Baba na gama zuba masa ta kama gabanta, yayin da Shatuwa sam bata damu da yanayinsa ba ta ci gaba da zuba masa surutu. Cin abincin yake amma kacokam tunaninsa da hankalinsa na gunta. Tana gama cin kazarta ta kora da tabaje sannan ta kwashe kwanukan ta wuce kicin. Ji yayi kamar ya bi ta ya jawo ta jikinsa, domin kuwa kunkurunta ta shiga juyawa kuma da gangan lokacin da ta tashi. Baki sake ya bi bayanta har ta shige. Fans ko ƙala bai ce ba tun da ya zo. Ni ko na ce yau 'yan miskilancin sun motsa. Fitowarta saukowar su Ummi da Alhaji Yushau. "Son ashe ka shigo Ummi, son ashe ka shigo," Alhaji Yusha'u ya faɗa yana zama kan dining. "Ina wuni, Daddy?" "Lafiya lau son." Kusa da shi ta je ta tura hannunta ɗaya cikin sumar kansa ta ɗan sosa masa tare da ɗan rungumosa a jikinta, sannan ta sumbaci forehead nasa. "Ummi, ina wuni?" "Lafiya lau yaron Ummi," Ummi ta faɗa cike da tausayin ɗan nata. Babu abin da yake mata yawo tun ɗazu sai tausayinsa. Sam baya da macen ƙwarai sosai ta ƙara gode wa Allah akan auren nan da aka masa. Ko da suka zo ya gama cin abincinsa, wanke hannunsa ya yi domin yau jinsa yake sai a hankali, kuma ba komai ba ne sai jarabarsa da ke cinsa. Ganin su Ummi ya saka jikinsa sanyi, musamman kuma ya ji Shatuwa ta Musamman kuma Shatuwa ta ɓata masa rai. Yana jiranta sai kawai ya ga ta yi ɗakinta. "Sai da safen ku," ya faɗa a sanyaye. Har ya fara takawa Daddy ya ce, "Son, dawo." Babu musu ya dawo kuwa ya zauna. "Ka ɗauki matarka ka tafi da ita gidanka. In ya so daga baya ka yi mata lefe, zan siya mata furnitures zuwa next week." Sauran kallon Daddy ya yi ji ya yi gaba ɗaya ma ya rasa me zai yi. "Daddy, na ɗauki Aisha, Ummi na ɗauke ta?" ya faɗa yana dariya cike da murna. "Eh son, ka tafi," Ummi ta faɗa. Ummi bata ƙarasa ba ya je ya duka a gabansu. "Nagode, nagode iyayena." Cike da murna ya yi hanyar ɗakin Shatuwa wacce ta je ta yo fitsari ta dawo. Da ido iyayensa suka raka sa, ganinsa farin ciki ya masa ya sa su cikin farin ciki. Ummi har da goge hawaye sa Baba kuma same Baba ita ma haka ta faru da ita. Da yake tana serving ɗinsu ne, komai a idonta ya faru. Tura ƙofar ya yi daidai Shatuwa za ta fito ƙofar. Bata ƙofar ma bata taɓa ta ba, amma sai ta ja da baya ganinsa ta hau tsalle tana kukan ƙarya. A hankali cike da kissa, "Wayyo goshina, yayana ya fasa min goshi, wayyo makata, jini a goshina," Shatuwa ke ta faɗa cike da sangarta tana tsalle. Saurin shigowa ya yi a rikice ya yi kanta. To masu sauraron da zan dakata littafin mu nan, sai mu haɗu a littafi na gaba. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi min subscribe da like. Ta ku ce har kullum 'yar amana na bas. Na gode.